Munkarat da kuma aikata abin da yake munkari, abin da ba a so a musulunci, wal yaz billah, Allah karim. To waɗannan abubuwa gaba ɗaya suna ƙara fito da mutane cewa yin aikata, ma'ana aikata aikin alkhairi da ibada ga Allah, su suke gyara ɗabi'un mutane, sannan kuma suke hana su alfasha da munkari da kuma duk abin da yake mara kyau. Dalilin aikata alkhairi da biyayya ga Allah sai ga mutum Allah ya gyara zuciyarsa, zuciyarsa kullum imani na ƙara shiga dalilin da'a ga Allah maɗaukin sarki. Duk wanda yake bin Allah yana ƙara kusanta Allah kullum, zuciyarsa imani yana ƙara ƙaruwa. Amma duk wanda yake saɓawa Allah kullum yana nesanta daga Allah ne, zuciyarsa tana ƙara datti, tana ƙara lalacewa. Saboda haka kullu haza yuzlimul qalb, dukkan waɗannan abubuwa suna ma'ana suna bakanta zuciya. Wali haza qala alayhi salatu wassalam fi sha'anil ma'asi awwalan nahiyan anha summa zakiran liwasafin munanfiran minha. Da farko manzo Allah yake magana akan ɓangaren sabo, sai ya magana akan hani akan yin wannan sabon. Mataki na biyu kuma sai ya ƙara tunatarwa akan siffa wacce take kore wannan abin da yake saban da kuma abin da yake kore a imani na mutum. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa ijtanibu hazihi alqazurat allati nahallahu azza wa jalla anha, faman alamma bi shay'in falyastabshir, ma'ana falyastatir bi sitrillahi walyatub ila Allah. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ku ne sanci waɗannan qazurat, waɗannan dattin, shine abin da ya shafi saƙo da saɓawa Allah da mukhalafa, saɓa al'amarin Allah wanda Allah ya hani a kansu. Faman alamma bi shay'in, haka manzo Allah yake wanda ya aikata wani abu daga cikin irin waɗannan saƙo